Ashe abin da ya faru da mijinki kenan?
Wallahi ban kike dai bari kawai.
Abu bai yi daɗi ba wallahi, Allah dai ya kiyaye na gaba.
Amin ya rabbi.
Allah ya kare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta yi da gwaigwai. Mero, har yanzu babu labari. Ba su dawo ba. Babu, sun tahi. Na auna, na auna, na ga har yanzu ba su dawo ba.
Ba dan umma ba kaga ina tare da baƙuwa bace.
Baƙuwa muka yi? Haba Mero. To ni zan fahimci ne abu me na ɓoye ɓoye. Tunda har ta zo min jaje kowa ya sani ma kenan. Ni dai kawai a taya ni da addu'a.
Sannu dan Umma, ashe abin da ya faru kenan.
Na wuni.
Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya bayyana su.
Wai an fara zuwa yi min jaje? Wayo Allah, na ga rayuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan na zama abin kwatance a gari.
Dan umma ai sai dai ka yi haƙuri, magana nan babu inda bai zaga.
La babu, subhanallahi. Shikenan na zama abin kwatance a rayuwa.
Kai dai kawai yanzu mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
Amin. Shikenan mun tafi asibiti. Mun tafi asibiti.
Allah ya ba da
Allah ya sada mu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sada mu da alherinsa.
Amin.
Sharri kuma Allah ya kaɗe fitina. Allah ya kaɗe bala'i.
Amin dan umma.
Ai ni fushi nake da kai. Yau kwanan ka nawa rabonka da gidanmu?
Amma ke ma kin san haka kawai ba zan iya zuwa ƙofar gidanku ba. Ke kin san akwai dalili.
To meye dalilin naka?
To dalili ne na harkar neman abinci, kuma kin san ai babban dalili ne.
Ah, gaskiya wannan dalili ne mai ƙarfi. Wannan na baka goyon baya 100%. Saboda babu yanda za a ce mutum ya zauna yana matashi a ce ba shi da aiki. Fatan da zan maka shine Allah ya taimaka.
To kin ga abin da ya kamata ki ce kina, amma me ya kama magana fushi? Ba waƙa da yamma. Lafiya na gaida baba ya ki amsawa.
Haƙorin shi ne yake ciwo.
Allah sarki, ai ciwon haƙori ba kyau, Allah ya bashi lafiya.
Wallahi haƙorin na damun shi, don jiya ma kwana yayi bai ci abinci, wallahi sai shayi ya sha ya kwanta. Ba wasa da yunwa, to in ba kai abin nan ba zai baka.
Ciwon me kika ce ma yana yi?
Na'am, wuyan shi ne yake ciwo. Wuyan shi. Wuya ne.
To okay, na fahimta, na fahimta. Allah ya bashi lafiya. Allah ya bashi lafiya. To yanzu abin da ya kamata aikin ga yamma ta yi. Bari in bari zuwa bayan sallar magariba ko isha sai in ko?
It's okay, za mu yi waya.
A gaida mutan gida.
Za su ji.
Umma! Umma! Jamila, lafiya? Menene?
Ni wannan abin ya fara isa na, ya ma wuce a ce cikin gida ba, har a ce har mutanen waje sai sun dinga sani. Yanzu fi sabilillahi abba, yanzu na ina tare da saurayi na sai da ya je ya sa ne kare ya bani kunya.
To Jamila, ya ke so in yi? Abin nan kina kallo addu'a ake ta yi kawai, mu fata Allah ya yi mishi.
Wallahi umma na lura duk abin da ake wallahi abba yana ji, ko maganan ne baya yi.
To dama ai yana ji. Magana ce kawai baya yi, bari ma ki gani. Dan bala, dan ba kin gani? Yana jin mu. Allah ya baka lafiya, Allah ya yaye maka. To ke in banda abinki ai sai mai murna da ya tsaya a rashin magana kawai. Ai magana ce kadai baya yi, to gara ma ya tsaya a haka din.
Baba. Baba.
Allah ya baka lafiya.